الأعلى.
Subhana rabbiyal a'la. Tabbas wannan yayi wa ustaz daɗi sosai sosai. Ai yadda ya maimaita kaga ba inda muka more kamar wannan ko? Sanda ya mana kafa uku kamar muna sallah din. Ustaz, jazakumullahu khaira. Subhana rabbiyal a'la asalin hadisi ne riwaya na Hudhaifa ibn al-Yaman radiyallahu anhu. Hadithin ya cikin sunan na Imam At-Tirmidhi rahmatullahi alai, ya kawo shi a hadithi na 262. Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah ya tabbatar da cewa hadithi ne ingantacce. Ana so a cikin sujada makaranta subhana rabbiyal a'la. A ruku'i mun ce subhana rabbiyal azim, wannan kuma mun ce al'a'ala. Bambancin azim girma, al'a'ala kuma maɗaukaki. Tsarki ya tabbata ga mahalicinmu wanda yake al'a'ala maɗaukaki. Shi yasa ya zama a ƙur'ani akwai suratul a'ala, sabbi isma rabbikal a'ala. Kaga sabbi isma rabbika al'a'ala alladhi khalaqa fasawwa wallazi qaddara fahada. Wannan yana ishara zuwa ga uluwi ne na Allah subhanahu wata'ala, cewa Allah ya ɗaukaka subhanahu wata'ala, ya ɗaukaka zuwa saman sama ta bakwai insha Allah. So subhana rabbiyal a'la, mafhum? Tayyib. Wannan a cikin sujada ake karantawa. Shi kuma sujada sau nawa aka kira shi a Qur'ani? Bari in gwada harjinku. Ustaz, ɗazu ka canki na ruku'i. Arama baka harji ko? Yanzu kake koya, amma kana ƙoƙari ai. Wa zai gwada? Kalmar sujada da kuma kalmar da aka ciro ta daga sujada ya zo sau 91 a ƙur'ani. Sau 56 a cikin 91 ya zo a matsayin ismi ne, abinda bature ke cewa noun. Noun ya zo sau 56. Wannan ke bayyana maka an ambaci sujada da yawa a ƙur'ani ma fiye da ruku'i. Don ruku'i guda goma sha nawa? 15. Wannan 91. Kuma ka san ko a sallah ma ai sujada ta fi yawa fiye da ruku'i. Sannan babu wata ibada a cikin da take kusantar da kai ga Allah kaman sallah. Babu wani lokacin da kake kusa da Allah kaman kana sallah, saboda shi ne lokacin da kake ganawa directly da Allah, kai tsaye kake ganawa da shi subhanahu wa ta'ala. Sannan a cikin sallar babu inda kake da kusanci da Allah subhanahu wa ta'ala kamar lokacin da ka sa goshinka a ƙasa. Shi yake ƙara tabbatar da ubudiyya da ƙasƙantarwa da kai da tawali'un mu ga Allah subhanahu wa ta'ala. Mun amince mu bayi ne. Haka za ka ɗauki wannan goshi mai daraja da hancinka da tafin hannoninka da gwiwarka da ainihin yatsunka, gabbai guda bakwai, hannaye biyu, gwiwa biyu, kafa guda biyu, ƙarshen su ya zama shida ko? Goshi da hanci shine na bakwai, guda biyu ana irga su a matsayin ɗaya ne. Babu inda kake kusanci da Allah kaman wannan. Sannan ba inda kake nuna kaskantar da kai ga Allah kaman kana sujada. Kuma in ba Allah ba, waye zaka zo gabansa ka tsuguna haka ka masa haka? Haba jama'a, ka kwatanta mana ka gani. In ba Allah ba, wa zaka yi wannan? Ai babu shi. Wannan wuri ka tsuguna, ka sanya gwiwa a ƙasa, hannu a ƙasa, kafa a ƙasa, goshi a ƙasa, hanci a ƙasa, in ba ga Allah ba idan za a yi haka? Wannan na Allah ne kaɗai subhanahu wa ta'ala. Na'am. Don haka subhana rabbiyal a'la, tsarki ya tabbata ga mahaliccinmu al'a'la wanda yake maɗaukaki. Na'am.
سبحانك اللهم ربنا وبحمدك اللهم اغفر لي. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك.
سبحانك اللهم ربنا وبحمدك
اللهم اغفر لي.
اللهم اغفر لي. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك اللهم اغفر لي. Wannan hadisi riwaya ne na Imamul Bukhari rahimahullah, hadisi na 794, kuma hadisi ne na Ummul Mu'minin wal Mu'minat na Aisha radiyallahu anha bintu As-Siddiq, As-Siddiqa bintu Siddiq, mace mai tsananin gaskiya kuma 'yar gidan dattijo mai tsananin gaskiya. In ka ji an ce As-Siddiq, su ne irin dattawan nan a ce kaiwa ne ai dattijon arziki ne. To su ne su Abubakar Siddiq radiyallahu anhu. Tun a wancan zamanin in ka ji ana maganan dattawan arziki, to irin gidan su Abubakar Siddiq kenan, a ce gidan dattawan arziki ne. To kuma ta samu tarbiyya, ita ma sai ta zama dattijuwar arziki, As-Siddiqa bintu Siddiq. Wannan addu'a ita ce the same ake karantawa a ruku'i, mun karanta ta a baya in ba ku manta ba, kuma ita ce a cikin sujada. Shine subhanaka Allahumma rabbana, tsarki ya tabbata gare ka ya Allah mahaliccinmu, wa bihamdik, tare da yi maka godiya, Allahumma ya Allahumma ghafirli, Allah ta'ala ka gafarta mu. Allah ta'ala ka yi me? Ka gafarta mu. Rabbi ghafirli. So ana karanta ta a ruku'i kuma ana karanta ta a sujada. Na'am, sai kuma addu'a ta 43 a wannan babi na 19 insha Allah. Na'am.
سبوح قدوس رب الملائكة والروح. سبوح قدوس.
Quddus.
رب الملائكة والروح.
Rabbul mala'ikati war-ruh. Wannan hadithi shi ba a manta ba mun karanta shi ai a baya ko a babin ruku'i, idan an koma za a same shi, hadithin Muslim ne, hadithi na 487, subuhun quddusun rabbul mala'ikati war ruh. Hana muku tambayoyi akan me ake nufi da ar-ruh, wa kuka kawo cewa mala'ika Jibril ne, wani kuma ya ce Annabi Isa. Muka rinjayar akan cewa mala'ika Jibril ne saboda dalilai da aka kawo na ayoyin Ƙur'ani da makamantansu da kuma ƙa'idar itinabi da ke ciki, dhikiril khas ba'ad al'am insha Allah. Sai addu'a ta 44. Na'am.
اللهم لك سجدت وبك آمنت ولك أسلمت ولك أسلمت. سجد وجهي للذي خلقه وصوره وشق سمعه وبصره. تبارك الله أحسن الخالقين. اللهم لك سجدت وبك آمنت.
Allahumma laka sajadtu wa bika amant.
ولك أسلمت.
Wa laka aslamت.
سجد وجهي للذي خلقه وصوره.
سجد وجهي للذي خلقه وصوره.
وشق سمعه وبصره.
وشق سمعه وبصره.
تبارك الله أحسن الخالقين.
تبارك الله أحسن الخالقين. اللهم لك سجدت وبك آمنت ولك أسلمت. سجد وجهي للذي خلق وصوره وشق سمعه وبصره. تبارك الله أحسن الخالقين. Wannan hadithi asali hadithi ne na riwayar Aliyu ibn Abi Talibin radiyallahu an, iya Sahihu Muslim, hadithi na 771 insha Allah. Allahumma ya Allah, laka gare ka, sajattu na yi sujada. Saboda ai goshinka na ƙasa kake yi, shi zaka ce ya Allah gare ka na yi sujada. Wannan ke tabbatar mana a kowace gaba na sallah sai kaga akwai nau'in tauhidi na keɓantuwan Allah da wannan ibadar da ake masa saboda muhimmancin sallah. Allahumma ya Allah, laka gare ka, sajattu na sanya goshina a ƙasar nan, wa bika amant zuwa gare ka na yi imani, wa laka aslamt gare ka na miƙa wuyana. Sajada wajihi na yi sujada da fiskata, lillazi ga wanda khalaqahu ya halicci fiska ɗin. Ita fiskar da aka sa a ƙasa da Allah ne ya halicce ta. Wa sawwarahu kuma ya suranta fiska ɗin. Wa shaqqa sam'ahu ya kuma tsaga jin a fiskar. A fiskar aka tsaga sai aka maka kunne da shi kake jin magana. Wa basarahu kuma ya tsaga gani aka fitar maka da ido a halittanka. Tabarakallahu ahsanul khaliqina.
Tsarki ya tabbata ga Allah mafi ahsanul khaliqin, wato kenan mafi ingancin masu halitta. Ba wai iya nufin wani na halitta ba ne, a'a, ko da wani ya kirkiro na abu to halittan Allah yake kwaikwayo. Allah kuma shine ahsanul khaliqin. Shi yasa ya ce wa laqad khalaqnal insana min sulalatin min tin thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin thumma khalaqna an-nutfata alaqatan fa khalaqna al-alaqata mudghatan fa khalaqna al-mudghata idhaman fakasawna al-idhama lahma thumma ansha'nahu khalqan akhar fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Wane sura kenan? Suratul mu'minun. Ayoyi na nawa? Na'am, 12, 13, 14. Sai ce fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Aya ta 15 sai ce thumma innakum ba'da zalika, bayan nan kuma za a ɗauki rayuwarku. Na 16 ya ce thumma innakum yawmal qiyamati tub'athuna, sannan gobe kiyama kuma za a yi me? Za a tada ku. Ya ce wa laqad khalaqna fawqakum sab'a tara'iq. Wani abu sai Qur'ani. Qur'ani ya iya magana. Allahu akbar. Magana sai Allah subhanahu wataala. A kawo maka ita daki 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 daki, kana binta, kana jin tana ratsa, kuma babu gyara a ciki. Da Allah ya kira halittar mu sai ya ce tabarakallahu ahsanul khaliqin. Abun mamaki, duk abin da Allah ya halitta a duniya zai wahala ga inda yake yaba halitta irin halittar da ya maka da ya mini ya yi wa sauran 'yan uwanmu mutane. Yana da wahala ka ga wani wurin da Allah yake yaba halitta. In a girma ne, ai akwai halittar sammai, ai akwai rana da in ka ganta ma a cikin gidanka guduwa kake mata saboda kana tsoronta. Kamar me? Maciji. Kana ganin dogon maciji sai ka watse. Amma a ce za a mai da kai maciji, kana so? Tare da ka guje shi kana tsoro, ba ka so. In girma ne, akwai halittun da suka fi ka, kamar me? Ga giwa, a ce za a mai da kai giwa. Rashin yadda da a canja maka halittan, ka amince naka ya fi kyau ne. To yanzu yadda Allah ya yi kan nan, sai a ce yanzu gashi don a sauwaƙa maka halitta an baka zaɓi. Yanzu ka gan aka kira ni a ba Isa, to sai na waiwaya nake ga bayana ko? To yanzu a ce za a ƙara maka ido biyu a baya, kai ido huɗu, kana so? Wallahi ba mai so kuwa zai ce a biyun ya isa. Kaga kenan ba ka ƙalubalantan halittan Allah, ka san tafi kyau. In aka ce za a ƙara maka ido ɗaya a gaba ya kai uku, ba ka buƙata. Hannayen nan yana buƙatar mai taya nawa? Hudu. Ana ce a je keken ka koma shin za a baka mota, zaka ce na gode, Allah ya saka da alheri. Ba kake yi ba? Amma da yake mota ne dan adam ya take daga an ƙara tayin sai ka ce yayi. Kana aiki da manual, aka ce ga auto, sai ka ce tayi. Taka tana nan babu AC, aka baka mai AC, kana so. Kaga in dan adam ne yayi, muna buƙatan canji. Shi yasa yau ana ba kana ba wa ɗanka ko ‘yarka iPhone 10, sai a ce ya wuce wannan, wake magana yanzu Pro Max ake kaza. So duk abu da ɗan adam yayi ana son canji, amma wanda Allah ya ba abin da kake so a canja. Yanzu a duk jikin kan Allah ya halicce, ga mun abu ɗaya da kake so a yanzu a ƙara maka adadinsa ko a rage maka. Eh? Yanzu Imamu Malik rahimahullah, wata ran iya zaune a gida sai wani mutum ya zo ya masa tambaya, sai ya ce ana qultu li zawjati anti taliqa in lam takuni ahla min al-qamar. Shi ya ce wa matarsa, wance na sake ki in dai har matar ba ta fi wata kyau ba. In dai matarsa ba ta fi wata kyau ba, to ya sake ta. Na'am. Bayan ya faɗi maganan kuma sai ya gagara hukunci, shin da matarsa da wata wa ya fi kyau? To kaga yayi conditional talaq, wato at-talaq ala shart. Yanzu dole ya bincike, in wata ta fi matarsa kyau, aurensa ya mutu, amma in matarsa ta fi wata kyau, auren bai mutu ba. Ya rasa yadda zai sai tafi wajen Imamu Malik tambaya. Ya samu Imamu Malik a dare, ya ce bisa ga abin da na gaya wa matata, kuma na shiga rudani, na gagara gane da mutum da wata wanne fi kyau, da iyalina da wata. Imamu Malik ya daga kai a dare ya kalli wata, ya kalla, ya kalla, ya ce kai, A fahimta ta, in my opinion, gaskiya wata tafi matarka kyau, don haka aurenka ya mutu. Hankalin mutumin nan ya tashi, ya fito a gida. Yana fitowa sai ci karo da Imamu Shafi'i rahimahullah, shi kuma ɗalibin Imamu Malik ne, don ya yi karatu gaba gare shi. Sai ya tambaye shi masu'al wa mal ijaba, wace tambaya kai wa malam kuma wace amsa malam ya baka? Manufarsa don ya karu shi ma da ilimi, ya san tambaya kai da Allah me tambaya da amsa don mu ma mu fa'idanto. Ya ce ga abin da na gaya wa matata, kuma in tambayi malam, malam ya ce fa gaskiya wata tafi matata kyau, don haka aure na mutu, kuma gaskiya ina son matata. Imamu Shafi'i rahimahullah ya ce haka malam ya fara? Ya ce to mu koma wajen malam ɗin, ni ina da ƙarin, ina da fahimta saɓanin ta malam, amma mu je gabansa. Suka zo gaban Imamu Malik, ya ce masa malam ga abin da ya ce ka ba shi amsa. Ya ce ya ce amma malam an ban dama ne magana. Ya ce an baka dama, yi magana, Allah ya maka albarka. Imamu Shafi'i ya ce ni ina ga malam kaman fa matarsa ta fi watan nan kyau. Ya ce ha ba za a yi kalli fa wata. Ya ce eh. Ya ce amma ina da dalili. Ya ce ta faɗi dalilinka. Ya ce Allah ta'ala ya ce wattini wa zaitun wa turi sinin wa hadha albalad amin laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. A cikin suratul Tin aya ta 4 Allah ya ce mun halicci mutum a mafi kyawun daidaituwa, mafi kyan structure. Yana karanta ayar sai Imamu Shafi'i Malik rahimahullah ke cewa alhaqqu ahaqqu ayyutaba, ita gaskiya a ko ina ita ya dace a bi. Akhta malikun wa asaba Shafi'i. Sai ya ce ni Malik malami na ya kuskure, ɗalibi na Imamu Shafi'i ya dace. Bawan Allah ka je gida, auren ka nan bai lalace ba. Take sai ya bar hujjarsa sai ɗauki hujjar ɗalibinsa. To wannan su ne malamai masu yi don Allah, shine ba su fargaban su canja fatawa. Kuma haka ake so in kana ɗalibin ilimi ko malami, duk inda ka yi fatawa ka ga abin da ya fi naka ƙarfi to ka canja. Kullum kai in ka gani ka canja. Shi yasa mukan daure duk abin da muka samu hujja da ta fita mu ƙarfi sai mu ajiye mu ɗauki wani. Wannan ba wai ka yi tubka da warwara ba ne, ka nuna cewa alama cewa don Allah kake yi. Mafhum? Tayyib, Allah ya samu wanye lafiya. Na'am. Addu'a ta 45 a babi na 19. Na'am.
سبحان ذي الجبروت والملكوت والكبرياء والعظمة. سبحان ذي الجبروت.
Subhana dhil jabarut.
والملكوت والكبرياء والعظمة.
Wal malakuti wal kibriya wal azama. Wannan hadisi ai mun karanta shi ba da dadewa ba ko? Hadisi ne na Nana Aisha radiyallahu anha, riwayar Muslim, hadisi ya 400 da nawa muka ce? 487 zai zama. Subhana, tsarki ya tabbata ga zil jabarut, ma'aboci tilastawa, wal malakut da mulki, wal kibriya ma'aboci kamala a girma nasa, wal azma kuma ma'aboci girma subhanahu wa ta'ala. Na'am, sai kuma addu'a ta 46 wanda kuma ita ce ta nawa a babin? Za ta zama addu'a ta shida. Na'am.
اللهم اغفر لي ذنبي كله، دقه وجله، وأوله وآخره، وعلانيته وسره. اللهم اغفر لي ذنبي كله.
اللهم اغفر لي ذنبي كله.
دقه وجله.
دقه وجله.
وأوله وآخره.
وأوله وآخره.
وعلانيته وسره.
وعلانيته وسره. اللهم اغفر لي ذنبي كله، دقه وجله وأوله وآخره وعلانيته وسره. Wannan hadithi riwaya ne na Abu Huraira radiyallahu an Abdurrahman bin Sakhar, iya cikin Sahihu Muslim, hadithi ne na 473 a wurin Imamu Muslim, na 483 a wajen Imamu Muslim. Allahumma ghfir li dhanbi kulla, ya Allah ta'ala ka gafarta mini zunubaina kulla dukkaninsu. Dukkahu shine kalilahu, zunuban yan kaɗan ɗinsu, wa jilla wa kathirahu da kuma da yawansu. Zunubai na kaɗan da mai yawa Allah ka gafarta mu. Wa awwalahu da na farko, wa akhirahu da na ƙarshe.
Wa alaniyatahu, da kuma wanda suke bayyane, wa sirrahu, da kuma wanda suke me, waɗanda suke ɓoye, duka ya Allah ta'ala ka gafarta mini su. Allah ka gafarta mana zunubanmu gaba ɗaya. Sai addu'a ta bakwai a babin ta 47 a littafin. Na'am.
اللهم إني أعوذ برضاك من سخطك وبمعافاتك من عقوبتك وأعوذ بك منك لا أحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم إني أعوذ برضاك من سخطك.
اللهم إني أعوذ برضاك من سخطك.
وبمعافاتك من عقوبتك.
وبمعافاتك من عقوبتك.
وأعوذ بك منك لا أحصي ثناء عليك.
وأعوذ بك منك لا أحصي ثناء عليك.
أنت كما أثنيت على نفسك.
أنت كما أثنيت على نفسك. Wannan hadisi riwaya ne na Ummul Mu'minin Aisha radiyallahu anha, iya Sahihu Muslim, hadisi na 482, yana bayan wancan hadisi din. Allahumma ya Allah, inni lalle ni a'udhu ina neman tsari bi ridaka, da aiki da yardarka, min sakhatika, daga fushinka. Ina roƙon ya Allah ta'ala ka bani yardarka da zai nisantar da ni daga fushinka. Wa bi mu'afatika min uqubatika, kuma ina neman afuwa taka, lafiya taka da zai kare ni daga azabarka, punishment ɗinka. Wa a'udhu bika minka, ina neman tsari da kai, minka, daga fushinka. La uhsi sana'an alaik, ba ni da ikon irge kididdige yabo da ka cancanta a yaba maka da shi. Anta, kai Allah, kama asnaita, kamar yadda kai yabo, ala nafsika, ga kanka. Ni ba zan iya yabonka kamar yadda kai ba kanka ba, subhanahu wa ta'ala. Ita ba wannan addu'a ana karanta ta a cikin me? A cikin sujada. Waɗannan su ne addu'o'i guda bakwai da ake yi a cikin sujada. Ina fatan ana haddace su duka. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. Na'am, bismillah. Du'a'ul jilsa baina sajadatain, addu'a da ake yi tsakanin sujada guda biyu, shine bayan ka yi sujada ɗaya, ka sa goshi a ƙasa, ka ɗago, ka zauna, gabanin ka koma sujada ta biyun nan, tsakanin sujada da sujada ana karanta wannan addu'a. Na'am.
رب اغفر لي، رب اغفر لي، رب اغفر لي.
Bighfirli.
رب اغفر لي.
Rabbi gifirli. Wannan hadisi ne na Hudhaifa ibn al-Yaman radiyallahu an, riwaya na hadisin Imam Muslim, yana bayan hadisi na biyu da muka karanta, hadisi na 484, wancan da uku, wancan da biyu, haka suke a jere. Cewa fiyayyen halitta idan ya dago a sujada, bayan ya yi sujadan farko ya dago Allahu akbar, sai ya ce me? Rabbi gifirli, rabbi gifirli. Amma hau ba kafa biyu kadai ba, an kai huɗu ko biyar ko shida duk ba kai laifi ba, saboda hadithin ba ya takaita a biyu ba ne. Hadithin Hudhaifa ne wanda fiyayyen halitta ya yi sallah, wanda Abdullahi ibn Abbas iya tare da shi, wanda ya karanta Bakara, ya yi Nisa'i tukunne da Ali Imrana. To a nan ne ya rabbi gifirli, rabbi gifirli, amma bai takaita akan cewa wai kafa biyu kadai ake yi ba. Mu kiyaye, in kai biyu ba kai laifi ba, amma in ka kara uku ne ko huɗu ko biyar ko shida ko bakwai ba kai laifi ba. Dan ya ce yana ta rabbi gifirli, rabbi gifirli kwatankwacin sujada da ya mai tsawo. Kaga kenan ai ba kafa biyu aka karanta ba. Kawai misali ya bayar cewa yana ta rabbi gifirli, rabbi gifirli, sai ya kira biyu a babin misali, amma ba a babin alhasr ba ne. Mafhum? Tayyib, na'am.
اللهم اغفر لي وارحمني واهدني واجبرني وعافني وارزقني وارفعني. اللهم اغفر لي وارحمني.
Allahumma ighfir li warhamni.
واهدني واجبرني.
Wahdini wajburni.
وعافني وارزقني.
Wa'afini warzuqni.
وارفعني.
Warfa'ni. Allahumma ghfir li, ya Allah ta'ala ka gafarta mini. Wannan hadisi shi kuma Riwayan sahabi ne. Wani sahabi ya ruwaito shi? Abdullahi ibn Abbas radiyallahu an. Hadithin Tirmizi, hadithi na 284, kuma hadithi ne hasan. Yana iya karanta Allahumma gafirli, ya Allah ka gafarta mini, warhamni, Allah ta'ala ka mini rahama, wahadini, Allah ka shiryar da ni, wajiburni. Me wajiburni a nan? Ka tulasta ni ko ka ɗora ni? Ma'anansa a nan wurin kuma shine Allah ka azurta ni, ka wadatar da ni. Ba daga kalman wancan zuljabarut ba ne. Allah ka wadatar da ni shi yake nufi a nan wurin. Wa afini fa, kuma Allah ta'ala ka kare ni ko ka nisantar da ni daga bala'i. Warzuquni, Allah ta'ala ka azurta ni. Wajibirni, Allah ka wadatar da ni. Warfa'ani, Allah ta'ala ka ɗaukaka ni. Mafhum? Tayyib. Wannan ita ma ana iya karanta ta baina sajadatayn, tsakanin sujada guda nawa? Guda biyu. Saboda ƙarancin lokaci za mu dakata a nan. Insha Allah ta'ala za mu tashi a darasi na 9 insha Allah ta'ala akan du'a usjudit tilawa. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Allah ka ji kan iyayenmu da malamanmu da 'ya'yanmu da zuriyarmu da 'yan uwanmu. Allah ka gafarta musu, Allah ka yafe musu, Allah ka kai haske zuwa ga kabarinsu, Allah ka rayar da mu akan addininka, ka ɗauki rayuwarmu akan imani. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.